TV.
Kuma na san an yi abubuwa da dama gaske, kila a markaz ma an raya ranar ko ba yi ba, sai dai addu'o'i da aka yi. Ko da kiran har sa sun mai ranar da yau ba da shan ruwa, ko kuma lallai an sha ruwa. Dan na ji wata bai Allah tafiya ma take tana labari, ta ce haba ya sharbo da ai maulidi, yanzu yau aka yi maulidi. Na ce tana batu da har da ganda da naman kaji ta ci, ko baka lura ba, ta ce ba irin kaza ma. Na ce a to ai ba sai ta kushe wani ba kuma, ko kamata tunda dai ta yaba da wani, ai alhamdulillah, ko Allah ma ya yaba. To shine Badar, wanda shine an yi shi shekara 2 bayan hijiran manzon Allah, inda suka tsara bari su je su yi maganin sa, wai sai zai su magance itin da ya bar garin Makka, yanzu yana can yana tattalo. Sun ji labarin an yi musu ƙarya, yan leƙen asiri sun je sun musu ƙarya cewa yana can yana haɗa ƙarfi, ga kuma daman saboda yanayin dukiyoyinsu da aka ƙwace a wasu bayan sun yi hijira, da ka bar gida yan uwanka sun sayar, wani kuma ya zama kayan gwamnati. To su Abu Sufyan sun je sun yi odar kaya, daman duk shekara suna zuwa su yi odar kaya abin nan na mutanen Makka. Sai aka tura, aka ce Imam Ali ya ɗebi zuga su je su yi sai gano su ta wace hanya ce suke bi. To Abu Sufyan sai ya samu labari, sai canza hanya, ya shigar da kayan, ya kai kayan Maka, ya ce ya maka gangata nan, sai ya ce masa ai Muhammad ne, kunji kunji. Suka ce iye, har yayi ƙarfin da zai mana haka ba, to yau sai mun je mun yi maganin sa. Aka haɗa duk manya manyan garin, kwamandojin su duk suka fita. Har Abu Jahil a wajen da ya je tun daga garin Makka ne ma ya ce yau suka yi addu'a, Allah duk wanda ya zo da mu da Muhammadu, wanda ya zo da sabon addini kai maganin sa, wanda ya zo da abin da ba shine naka ba Allah ka karya shi ka lalata shi. Sai kuma kai sa'a da aka je yana daga cikin wanda a wajen aka kashe su, ka gani ko? To shine kaman Badar dai, duk labarin da ya gabata ko? To kadiyar Badar kenan da take ita alheri ce a gare mu. Sai kuma hari da aka kai gidan manzon Allah, Mu'awiya ya kai hari gidan manzon Allah, ya kashe Ummul Mu'minin Aisha yar Abubakar, ita ma bakwai, Aisha 7 ga watan Ramadana ne ita ma, ka gani ko? Ya zama yayi ajalinta in abin nan shekara wajen ta 57 ce bayan hijira ta manzon Allah. Kuma ya kafa doka ya hana a yi kukan mutuwarta, ka gani ko? Ya kafa doka ya hana a yi kukan mutuwarta, ya ce wai haramun ne kukan mutuwa. Da za a yi masa musu sai ya kawo dalili lokacin da wane ya kashe wane. Kaga an haɗa baki da wani group ne da suka haɗa baki sai kashe manzon Allah, suka hana sai da Zahara ta yi kukan mutuwar manzon Allah. Da tana yi suka sa aka yi mata baitul huzn, ta dame su. Su ma ɗaya dai da tenuwarsa kuma ya ga ko ta ƙare ko yana ganin zai masa tazarce ne, Allahu alamu. Shi ma ya haɗa yanda ya aka kashe shi, ya hana a yi kuka, ya kafa doka, ko baka lura ba. Har ma a wajen shi ma Muawiya ya kawo hujjojinsa cewa lokacin da aka kashe, kuka kashe manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa ta dalilin bawa wance guba. Ka san da an ce wata Yahudiya ta bai annabi guba a cinyar akuya ko? Sai aka ce wata Yahudiya ce ta daban. To wata Yahudiya ce ta girke ta ga annabi. Akwai wata waƙa da muka yi ce idan mai gida ya cuci da naman miya, laifin nawa yi? Na'am, mai gida ne ya ci naman miya sai ya cutu, laifin nawa yi? To tunda an ce Yahudiya ce, to Yahudiyar ko? Yawwa, Yahudiya ce ta bai manna, yawwa, ta bai manna Allah ko? To shikenan, karatu ne abun ban mamaki yana nan a rubuce, da yake mutane ba sa son karatu, sai dai a ta karatu su sa mutane a ta karawa bisa jahilci. To wannan kenan. To shi ma da ya bushe iska da ya kashe ita sai da Aisha, duk ya kawo wannan hujjojin. Kun kashe manzon Allah, kun bashi kaza kaza kaza, kun hana yarsa ta kuka, har aka yi mata baitul huzn, nan ta je take kuka har Allah ya karɓe ta. Ko ita ma kuka hana ai kukan rasuwarta, ita kanta sai da Zahra. Shi ma ɗaya daga cikin ku ya kashe ɗaya, shi ma ya hana ai kuka. Har ma akwai wata baiwa Allah Farwa, yaya take a wajen ita sai da Aisha, Ummu Farwa kai zan ce, afwa, ana kiranta Ummu Farwa. Yanda ya zo ita ya fara farwa da ya zo shi wancan komandan da ya zo ana ta kuka a cikin gidan Alifa Nabi ya rasu, kuma kashe shi aka shi ma, kuma ga wanda ya kashe shi, kuma ka lura ba. To shi ne sai ya zamo tana kuka ta ƙidenawa, sai ya ce a kamo ta, a kamo ta. Sai da ya mata ido ɗaya, Daga nan idan ta ya tsaya, ya sai da Aisha ce, yadda ya mata ido ɗaya, aka tara su da ido ɗaya. Ummu Farwa. Ka gani ko ita ma ƴar Sayyidina Abubakar ce. Shi wannan bawan Allah shine ya yi mata ido ɗaya ta haka ta abin ganna. Ka gani ko? To shine wata mata da ya sa wani yaron sai ya kama ta yana dukanta. Yaron yana ta dukanta sai hijabin ta ya cire, sai yaron ya tsaya da dukanta. Sai za ka daina dukanta? Sai ce ai kaga hijabin ta ya kwaɓe. Dan Allah ba ta da wani mutunci, ina ta ga wani alfarma wadda take kukan mutuwa, yan bid'a. Yan bid'a ka dage ta kawai kukan mutuwa take mana. Yaron ya ci gaba da dukanta ita ma. Da sai ga ta daina motsi. Kuma musulma ce ba, kawai daga kukan mutuwa. Ko ba ga to nan Muawiya duk ya kawo dalilai kala kala da ya sa shi ma da ya kashe ita sai da Aisha ya ce ba za a yi kuka ba, kuma ya kafa doka mai tsauri. Gum inda an ga mutum uku ma tsaye sai an tura ɗan security ya ce me suke tattauna, magana ta suke kokwa. Ita kuma dalilin da ya sa ya kashe ta shine tana ɗan uwan Abdulrahman, shi ma shine ya kashe shi. An ce rami aka yi tsakanin Makka da Madina, ramin yake da rai irin yadda aka yi mana ƴan uwan wasu da aka lallaga su, kaga da rai ai ba su rasu ba. Shi ma sun dan bashi wahala ne bai mutu ba, suka saka shi a rami da ransa aka mai da ƙasa aka rube. Shi ma Muawiya ne ya masa. Sannan Muhammad bin Abubakar wanda shi yana tare da Imamu na Ali alayhi salam, bai gani ya ƙyale, uwa ɗaya uba ɗaya suke shi ma da sai da Aisha. Shi ma Muawiya ne ya sa aka feɗa jaki, aka ɗauko wannan abar mai sunanta fatar. Wani ƙaunin an ce fatar ce aka naɗe shi a ciki, wani ƙaunin kuma aka ce cikin jakin ne aka fafe aka saka shi, aka yi mai irin abin da likitoci suke, kuma aka sa abin da jakin zai kama da wuta aka ƙone, sai da sai gasu shi da jakin ba a gane naman sada na jakin. Shi Muhammad bin Abubakar almajirin Imam Ali ne, ka gani muwalin albait ne na gaske. Haka ma waye mai ƙone shi a cikin jaki. To shine lokacin da Muawiya gab da ya ga rayuwarsa ta yi nisa, ya sa ya fara karɓa wa Yazidi mubai'a. To ni ne sai da Aisha take farkon mutanen ta rinka ya kuna da tawa za ku je ku rinka bai'a ga wani yaro haka kawai a saka ku rinka, saboda ba ta shiru in daga abu kawai ku je kuna wa yaro bai'a. Shi ta gaishe ma ta aika masa, waya kake sarrafa dattawa ne kana sa dattawa suna wa yaro bai'a kuma yaron ma ba na kirki ba. A haka zaki mana. Ta ce kafa ka manta fa ina fada sirrin ka fa kala kala, ka kashe min dan uwana Abdurrahman, ka kashe min dan uwana Muhammadu, wanda ta dalilin sa ne har yau bana cin nama gashashe, har yau bana cin nama gashashe tunda na ga dan uwana yanda ka gasa shi. Ashe kaga ba su burtai ba ne suka fara gasa mutum da rai, tunda shi ma Muhammad bin Abubakar da ransa kuma saboda me? Saboda yana bin Imam Ali aka gasa shi a cikin jaki, Muawiya ya gasa shi. Yana nan a littattafai polulu ko baka lura ba. To shine sai da Aisha da ta haka ya ce to shikenan ya san kan tsiyar. Sai mata irin abin da Abu Jahal ya taɓa ya manzan Allah, amma manzan Allah ya tsallake ramin da aka haɗa masa, ko baka lura ba. Ya sa an kira manzan Allah wata rana da ya rasa zai gama da manzan Allah, Abu Jahal sai sa aka yi masa rijiya, rijiya irin mai faɗi kamar nan tsakar gidan nan, kaga nan in ka sa aka yi dogon sokawai baka rufe ba a rufe shi ba, dogo mai zurfin gaske, ciki aka kakkafa masu suka masu tsini masu dafi, sai a lulluɓe shi da wani abu da ya kama da shimfiɗa ta girma irin jan kafet ɗin nan, amma kuma na yadi. Sai ya ce aje a gaya Muhammad, ya san annabi da ya ji bai da lafiya zai zo duba shi. Aka je ana gaya masa, tun kan zo mala'ika Jibril ya ce mutumin naka ba aikin ne ya motsa, kaji kaji. Ce a haka yayi, ce to shikenan. Manzo Allah yana zuwa ƙofar gida sai ya ce salamu alaikum, na ji an ce Amina bai da lafiya, da Allah a ce ina masa sannu, zan dan je unguwa sai na dawo. Sai gama ba zai shigo ba kenan, sai ya tashi. Oh, bai to da niyyar ya ce masa ya shigo mana, ayya bai san ya zo bakin ramin ba, shi sai ya fada a ciki, ko baka lura ba. To shine fa nan kuma ta Allah ba tasa ba, sai ta ƙasa, sai ta ƙasa, ginan ya wuce iya inda ya ta yin gaba.
An ƙara masa.
Eh, sai da kansa ya ce aje a kira yaran nan, aje aka yi asali duk wannan ka zo, duk abin da aka zo da shi za a ɗauko sai ya ƙasa, duk abin da aka zo da shi za a ɗauko sai ya ƙasa. Sai da manzon Allah ya da aka ce ya akai, ce ai kaji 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 nan gun da ya gina gashi, wai kai ne in ka zo sai ka faɗa. Ce ai ya kai, ai ban sani ba, ko baka lura ba, ai ban san haka ake ba.
Yanzu ya aka ce ai daman saboda ka ɗauko ni an ce a kira ka. Ƙasa nake ƙara ya ce kamar yaya ce i wani ya zira hannu aka ce wa saka ya ce wani wai zai ɗan gwada manzo ana zambale yadda ake yi, ya zira hannu sai ƙasa ta ƙara ya ce ka kuma wa saka ko ba lura ba, ya ce kaga inda nake fama ɗana yake ok. Shi ne manzo Allah ya ce masa to miƙo hannunka. Sai miƙo hannu manzo Allah ya miƙa, sai manzo Allah ya ɗago sai ya je ya gefe ya girgiza kai ce kai, ya taɓa ka faɗa da ce ɗana tsafin kai yawa
A hakan.
A hakan ma. To duk wannan irin kilikijancin nasa da yake shine aka ɗiba sai aka mai wa wai sai dai Abi Talib ne yake. Da abin da suka faɗa akan Abu Talib ai Abu Jahal ɗin ne yake. Sai suka aro suka ce wai aikin Abu Talib ne, shi yasa suka mai da shi wai baɗan wuce. To wannan kenan. To kaga shi manzo Allah ya tsallake. To Muawiya irin wannan rijiyar da Abu Jahal yayi wa manzon Allah irin ta yi wa sai da Aisha ya gayyace ta kuma ta je ta faɗa kan wannan masu ɗin. Irin yadda ya shahadantar da Sumayya, gara ma Sumayya mashi ɗaya ne ya caka mata a gabanta. Ita kuwa sai da Aisha ta ko ina furtsuma ta ciki kawai. A nan ya hallaka ta. Ka gani ko Ummul mu'minina radiyallahu anha. A gani allati qatalaha amirul mu'minina Muawiya, shi ma sai a ce wai radiyallahu anhu. To da wanne Allah zai da a nan da Allah? Da qatil ko maqtul? To wannan haka ita ma ya shahadantar da ita a ranar Badar 17 ga watan Ramadana ne. Wannan watan lalle an yi wa annabi abubuwa da daman gaske a Ramadana. To shine to wannan kenan. Sai muka tsallako abin da ya shafi 19 kuma ko in mun yi gudu, shi ma irin wannan ranar ne Bunu Muljam ya sari Imamuna Ali alaihi salatu wasalam a masallaci yana sallah, wanda duk abubuwan daban-daban an faɗa. Kuma abin da Imam Ali ya san da shi ne. Akwai wata rana da wani bawan Allah ya zo ya ce masa, ya amirul mu'minin, mutane suna ta kulle kulle akan ka, ka nemi harisawa su ninka kula da kai. Ta harras ya amirul mu'minin. Ya ce ina da Harisa. Ce suwa? Ya ce Atidi da Raqibu. Ya ce kowane mutum yana da mala'iku guda biyu wanda Allah ya ba shi suke harisan, suke kula da shi, wa'anda in kaga abu ya same ka to lam yakul li yaqta'aka, dama abun ba zai kuskure maka ba, suna nan suna aikin su. Saboda haka bana buƙatar sai na nemi harasa da za su dinga dutin gidana ko ni kaina. Kuma su ma da wannan suka fake cewa ai alba ba bai da masu tsaro, shi kaɗai yake fitowa da yaddare a gida ya je masallaci ya sallah sai ya dawo. To da wannan ya fake, kuma da ya zo ya rishin sa'a ya haɗu da wata maƙiyar Allah, kaji sunanta ya ɗan kwanta mini, wadda na yawa Ƙitsama, haka nake so a rinka tuna mun. Ya haɗu da ita cewa a lokacin ita kuma mace ce haka tana da ɗan daidai gwargwado, kyakkyawa ce kuma ana ta gogoriyo a kanta. Da ta zo shine take cewa ita sadakinta na aurenta in za a aure ta ya ganta a gidan biki ta yi tabarruji sosai sai ga ta masa, ka gani ko, kuma a gidansu ya sauka. Sai yake cewa yana son ta, ita ce ita mazajen da ta gaya sadakinta sun kasa biya. Me sadakinta? Ce tana so a kashe mata Ali ɗan Abi Talib, sai ya kashe mata kakanninta a Badar da ina ne da ina ne, kuma yar uwar sa Amr bin Abdul Wudd ce ita ma har wala. Ta ce ita tana so a ɗaukan mata wannan fansa a wajen Imam Ali, a shine yana daga cikin sadakinta. Sai kuma ta faɗi wani adadi na bayi da za a bata da sauransu. Sai ya ce a faɗuwa ta zo daidai zama, ce ai shi aikin da ya kawo shi kenan daman ya kashe Ali, ko baka lura ba. To dai nan suka haɗa dai gungu da ita, da ya je gaba kuma ya samu abokin tai wanda zai tashi. An samu da daman gaske ko an yi zo sai ce shi gaskiya ba zai iya ba kashe Ali. Wani ya ce kai ka san Ali kwa, ka je ka tsokana Ali, ya za ka, ina za ka tsira, ka je ka tsokana Ali da takobi. In ya juyo ka san ko yanda za ka yi, ce a ai ba ka za a yi ba, ai dama mun san duk duniya babu dan da zai tare Ali gaba da gaba, in ji bin Muljam fa. Ya ce dubara ya zami bari zami sai ya shiga masallaci, masallacin ma sai ya sujada, ko baka lura ba. Kuma hakan suka yi. Kuma lokacin da Imam Ali ma ya to zai shiga masallacin ya ma makara. Imam Ali ne ya taba shi ce lokacin aikin ka ya kusa, tashi tashi. Sai ya tada shi ma daga sallah. Ga gani? To kuma hakan da ya kai shi ma abin da ya yi ya yiwu da wani magana ba ta da daɗi, bari in yanke mana ita a nan gunko. In muka to kamar yau kaga kenan Imam Ali ya kwana ya wuni da Sara. Ana nan ana cikin, kuma a cikin wannan gabar da aka yi, Da aka kamo shi ya ce ka ai masa komai, ya ce a ajiye shi, ya ce da Imamu Hassan duk abin da kuka ci ku tabbatar shi kuke ba shi ci. Har ma lokacin Imam Ali da yake akwai yan isman da suka wannan ɗinsa, sai suka ce ya rinka shan nono. An kawo masa nonon, in ya sha sai ya rage, ya ce a kai abin Muljam shi ma. Kuma baka lura ba yana cin azari. Duk abin da shi ma ya ci sai ya aika masa. To shine ce ku ko ya taɓa shi, idan na rasu sara ɗaya ya min, shi ma kuma ɗaya za a yi masa. Ban ce a ƙara ba, kamar ce sara ɗaya nan da ya min shi ma shi za a yi masa. Ka gani ko? To sai yake cewa in kuma na warke na tashi, to ni na san hukuncin da zan masa. Wani hukunci zai masa? Ga gani? Kawai ya fi masa zai. To shi ko Allah ta'ala ya karɓi Imam Ali alaihi salatu wassalam. To shine kuma Imam Hassan ya ba da umarni aka yi masa saran nan ɗaya rana ɗaya. Imam Ali yana cikawa, shi ma aka yi masa hukuncin da Imam Ali ya ce a masa, kuma sara ɗayan da aka yi masa shi ma sai ya zama ya wadatar. Shi ma ina fa zai angwance, sai ya zamo shi ma tare aka je. Ka gani ko? Ka la haula wala quwwata illa billah. To shikenan Amirul Mu'minin ya je kuma har wala a shekar akhiri na shi ma ya je. To shi ma haka wannan mutumin yawa Imamu na Ali alaihi salatu wassalam irin yau ya wuni cikin wannan. To muna magana akan ita 20 din ce wunin musiba. To kuma 20 din ta zama har wala a irin ta ce aka yi Fathu Makka shekara 8 ita kuma bayan hijira. Fathu Makka a ran 20 ga watan Ramadan, shi ma ranar aka yi Fatuhu Makka. 20 ga watan Ramadan aka yi Fatuhu Misra, amma bambanci wannan shekara 8 bayan hijira, Fatuhu Misra shi kuma shekara 20 bayan hijiran manzon Allah zuwa abin gannan Madina. Ka gani ko? To Fatuhu Makka shi ma abubuwa da daman gaske sai sun faru, kuma duk mun ji wasu abubuwa da manzon Allah ya kakkawo. Akwai abu ɗaya zan ɗauko wanda mafi yawa ana zargin mu da shi a shi'a, kuma ana mana sharri a kansa. Shine wanda in mun yi sallah an yi sallama ɗin nan muke Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To ran da aka yi Fatuhu Makka, azhar da la'asar na wannan ranar da aka yi, a ita ne manzo Allah ya fara wannan takbir din. In ya sallama, da ya sallama bayan ya gama sallar azhar ta wannan ranar, sai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kuma ya umarni ya ce daga yau kowace sallah ta zama haka. Tun daga wannan ranar ne da aka yi, ranar da aka yi Fatuhu Makka, shekara 8 bayan hijira, 20 ga watan Ramadana, na manzo Allah ya fara wannan abin da 'yan shi'a suke ake cewa wai aka yi mana shari'a zagin Abubakar da Umar da Usman. Ai ka lura su uku suke, sai ga mutum yawan ko baka lura ba. To wani lokacin za ga shi kansa akwai laifin su kansu yan uwa. Kaga za ga ita ai takbir ana girmama ta, kuma ai kabbara ce ba na abba, sai ka bayyana ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, yanzu ma idan wani zai juyo wajenka. Amma sai ga mutum in ya sallama, kila ma wani kila bai ma san kabbara ai gama ko wai an gama. To kaga dole ai mutum ya gani ya ce me wannan, ya ce zagin ba ga uku ya bai ce ai na farko yana nufin sayyidina Abubakar, na uku yana nufin Sayyidina Umar, na uku yana nufin Sayyidina Usman. Ai sahabbai suke zagi. To ba sahabbai ba ne, manzo Allah ne ya radda fatawa maka. Kuma mutum ya je ya duba a inda na fara ganin sa a wani littafi Kitabul Wafi, nan na ga wannan ruwayan cewa radda aka yi fatawa yana kawo abin nan adillat na duk wani abubuwa da ake a cikin ake tuhuma shi'a da shi. To wannan ranar fatawa Maka da aka yi ranar 20 ga watan Ramadana, ranar manzon Allah ya fara azahar da la'asar na wannan rana, daga nan kuma aka ɗore kamar yadda ran da aka shiga Madina azahar da la'asar ta wannan rana da aka yi, daga nan aka mai da sallah raka a hurhudu. Da duk bibi ce gaba ɗaya, magariba kuma aka ƙara mata ɗaya, so bashi aka bata abinta haka haka haka. Amma shekaru sha wani abu aka yi da Imamu na Ali da manzon Allah ana tun sallah tana raka a biyu ko baka lura ba, wasu da yawa da aka ƙara suka fara, ka gani ko? To wannan kenan alal aƙalla kaga masu tuhumar mu akan cewa sahabbai muke zagi, to mu ne ga wanda muke koyi da shi. Kuma duk mutumin da ya karatu, in dai wannan abun sunansa karatu, insha Allah zai ga wannan abun. In ko mutum ma ya karyata, to daga yanzu sai je ta bincike garar da aka yi fito Makka, musamman a littattafan ruwaya gidan manzon Allah, ballanta na wannan ma an kawo ga reference na sun zo a sunna barjak. To na'am, Yawwa, ta wata siga ta daban ko? To ka gani ko kaga a Musulun ma ya kawo kenan in mutum ya je inda ake magana akan da ya shafi Fatuhu Makka. Yawwa, babu in qita da salatu magaji. To aha, da hikimomi ko? Alhamdulillah, kaji ma shi yanda Musulun ya ce. To kaga su ma kuma duk sun sani. To amma daɗa kaga in mun yi sai a ce wai sahabbai muke zagi. To mu dai kabbara ce, kuma kamata ya dan uwa in zai yi kabbara ce ba na ba ko sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Zaka ja ka malam ture ki Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ko? Yawwa, akwai wani ba irani ne zai taɓa sallah a bayan malam tun daga ya koma in ko da abin da yake ce Allahu akbar, ne ke ce sai aka yi ce ka ai ya ji wata sallah ne biyar rifika kai daga ji eh ce Allahu akbar. Ne malam tun zai ruko ce Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Ya ce kai wannan sallar daɗin ta ma ya ce shi ma tun daga nan sai ya koyi irin wannan takbir ɗin an da hankali gani wa da ka san hankali duk yana wajen sallar da ake yi. To shine, to wannan kenan. Alal akalla ina jin in ban manta dai wasu abubuwa ba, 20 ga wata dai wannan shine 21, ita kuma gobe ce. Kaga ita wannan ranar wafatin Imam Ali ne ta kama mana Juma'a kuma ko? To shikenan za ta zo babban Juma'a kenan. Kuma kaga masu lalaman Lailatul Qadari ko ai zai zama zai wahala ranar shahadar Imam Ali. Ba bari kan ba za ta amsa zan ba da ba ko insha Allah bari mu yada zango ana ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. To Allah ta'ala ba da kaga sai a ba da ƙoƙari haka ma sai da ya ce ko ina matasa ku tashi ku yi ibada. Wannan ibada ta bana fata musamman ce cewa kan mutum ya ce sai ya zama dan shekara 60 zai fara ibada. Na manta da wannan kalmar ne ce in ka sake yanzu ba ka in kai 60 din sai ya kasa ko baka lura ba haka sai da ya ce saboda ka a dage da ibada. Ina mana kuma ya ko ya to sai ya kawo wannan magana lalle ina matasa ku tashi ku yi ibada wannan karnin da muke a ciki ko? To kaga kwabe a sare gwiwar matasa cewa ba ibada ba ce ba karatu ba ne duk bai taso kowane abu da mahallinsa. In wajen kwamin akwai wanda ya kai Imam al-ilimi babu ilimi ba akwai wanda ya kai shi kwami yawwa. To kaga ayi karatu ayi ibada kuma aje ayi kwami, haka wannan abubuwan suke a harkance. To wannan kenan, Allah ya ba mu muwafaqa alfama annabi da iyalan gidan tsarkaka ma zalata ala Muhammad.